Jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila ne kuna tare sashen Kaftan TV. A cikin wannan shi na shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Kun ga yadda muka kawo muku shirin jirin wannan rana na Juma'a. Daga bisani muka je hutun lokaci, yanzu kuma mun dawo muka shigo tare da baƙonmu. Baƙonmu ne wanda muka kasance da shi a wato rana ita yau, bisa ga uzuri ya kai ga wato sun yi tambayoyi bai samu daman amsa ba. To Allah yau ya ƙara bashi iko ya dawo, wanda za mu kasance wato muna tare shi a daidai lokaci. Wannan ko ba ko ba ne illa sai jigo a jam'iyyar APC a mataki a wato na ƙasa, sannan ɗan gwagwarmaya, sannan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, sannan kuma shugaban al'umma. Wannan ba ko ba ne illa sai Dr. Umar Tanko Yakasai. Dakta, muna maka barka da zuwa, da fatan an iso lafiya. A to dakta, akwai jaridu waɗanda suka kawo a labarai da yawa. Akwai jaridar Leadership Hausa wanda ta magana wa ko kuma ce wato wanda ta kawo labarin yadda ministan ilimi ke magana kan cewar Tinubu yana yin dukkanin abin da ya kamata domin ganin kowane sashi wato an ba shi haƙƙinsa, kamar yadda shi ministan wato yaɗa labarai da kuma wayar da kan al'umma wato ya faɗa, Muhammad Idris. Yaya ka kalli wannan zance na shi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ko jiya mun yi ƙungiyar Tinubu wanda muka gayyaci ita ƙaramar minista ta ilimi, wadda ta zo ta yi mana sharhi da bayani akan irin nasarori da aka samu da kuma ake ci gaba da samu da kuma ƙudurin niyya da aka yi na tallafa ilimi a Najeriya gabaki ɗaya. A kamar yadda shi ministan labarai ya faɗa, a jaddada cewa ita gwamnatin Tinubu ta yi ƙoƙari sosai wajen na ɗaya ƙara yawan ma makarantu na samu na gaba da firamare, sakandare, wato jami'o'i da kwalejin fasaha da dai sauransu. Wannan dama ce ita gwamnati Tinubu take so ta bawa 'yan Najeriya matasa don su samu shiga cikin jami'i, kwaleji da university da polytechnic, samu ƙarin ilimi. Na biyu, ta yi bayani da cewa ita kanta wannan ma'aikata ta ministry ta ɗauki matsaloli da aka samu na horo da malamai. Da malamai suna koyarwa, wasu sun iya, wasu kuma suna buƙatar
a ƙara musu horo.
To, suna nan suna ƙoƙari wajen samar da wannan horo don ƙara inganta malaman kansu domin samar da ilimi mai wato inganci. Na uku, suna nan suna ta ƙoƙari wajen samar da kaya da yake na koyarwa a wa'annan makarantu. Ta yi mana wannan bayani. Ta yi ƙoƙari kuma a ɓangare na ko shigar da yara da suke waje wanda ba sa cikin makaranta.
Na'am, to ranka daɗe, kafin mu je, kafin ka ci gaba, za mu ɗan je hutun take lokaci da muka dawo. To masu kallon mu, da fatan za yi mana afuwa, yanzu za mu ɗan je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
'Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun takaitaccen lokaci. Da fatan za a yi mana afuwa a bisa ɗan jinkirin da aka samu. Yanzu kuma shirin namu zai ɗora. Dakta, barkamu da dawa. A bisa tambayan da na maka ɗazu, yanzu ina ganin za ka iya ɗorawa a game da kalaman shi ministan wato yaɗa labarai.
Yau kamar yadda na faɗa cewa ministan ilimi, ƙaramin ministan ilimi ta zo ofishinmu na Tinubu Support Group jiya. Kamar yadda shi ma ya bayani, ita ma ta yi wannan bayanin cewa wannan gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta tallafa ilimi ba kaɗan ba. Na ɗaya, kamar yadda na faɗa, ta ƙara yawan makarantu da ake samun wato digiri, polytechnic da college da 'yan Najeriya da ba sa samun daman gurbi na shiga su shiga. Na biyu, horar da malamai. Suna nan suna ta ƙoƙari yadda za a samu ƙarin horar da malamai don su zama na sun samu ingancin da za su iya bawa ma ɗalibai ilimi mai inganci. Na uku, kayan aiki. Na huɗu, wajen ƙoƙarin tabbatar da cewa ita kanta wato ɗalibai da ba za su iya biyan kuɗin makaranta ba, aka fito da tsari na wannan tallafi wanda ake cewa NELFUND, wanda ta biya wa mutane wajen kusan wajen rabin tiriliyan da ɗalibai wanda za su samu su biya kuɗin makaranta da kuma kuɗin da suke kula kansu a yau da kullum. Duk wannan ƙoƙari ne na gwamnati Tinubu da tabbatar cewa ilimi ya samu inganci. To amma kamar yadda nake faɗa, dambu idan ya yawa baya shan mai. Najeriya tana da wato sashi daban-daban wanda gwamnati take buƙatar ta kashe kuɗi, kasafin kuɗi, wanda duk matsalolin ilimi ba lalle wani a ce kuɗin da za a ba ilimi ya isa Najeriya ko kuma sauran wasu wato bangarori na mulki. Saboda haka, ko ba kome, ita wannan gwamnati ta yi hoɓɓasa, ta kuma yi ƙoƙari, ta kuma in fact ita ma ta gaya mana cewa yara ɗalibai wajen miliyan 4 da da ba sa makaranta yanzu sun koma suna cikin makaranta wanda ake wato ba su ilimi, har da fannin ciyarwa ma. Akwai kuɗi da aka ware wanda ɗalibi da yake firamare wanda ake cewa school feeding program. Shi ma duk yana a ƙarƙashin wato inganta ilimi kuma a ba yara wato wani dama na su je makaranta. Akwai wani tsari da ta ce ma an fito da shi na iyaye mata. Akwai tallafi da gwamnati ke ba su, amma sai uwa ta ɗauki ɗanta ko 'yarta ta sa a makaranta, za a bata wannan tallafin. Abu biyu, kaga riba biyu kenan. Na ɗaya, an iyaye sun sa yaransu a makaranta su samu ilimi.
To shi wannan tsari zaɓa ake koko gaba ɗaya bai ɗaya ne kawai?
A duk wani yaro wanda baya makaranta da ake so ya koma makaranta, in dai iyayensa sun ɗauke sun kai shi makaranta, an masa rajista, nan take za a tabbatar cewa ita wannan uwa an ɗauki lambar da account ɗinta, ana ba tallafi, ita kanta riƙe kanta. Sannan dama abin da yake faruwa, iyaye sukan tura yara su tafi bara ko kuma su tafi talla domin ba su da wato Galihu.
galihu.
To idan aka ce uwa an bata tallafi da za ta iya dan wani kaman ciniki da cinikayya, kaga za ta saki Siye da sayarwa, za a ɗauke wa yaron nauyi, ita kuma uwar ta samu ƙarfin gwiwa tura yarta ko ɗanta makaranta.
Dan siye da sayarwa haka.
To wannan an samu yanzu ina jin ƙididdiga wajen miliyan 4 wanda yara ne suka Amfana da wannan tsari na wannan gwamnati a harkar
Na har ila idan muka je jaridar Leadership, ta kawo magana akan cewar jami'an 'yan sanda sun gayyaci tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i da kuma wasu shugabannin jam'iyyar ADC. Wannan bai rasa nasaba da taro da ita wannan jam'iyya ta gudanar na wato a daidai lokacin take gudanar da taro, sai a ga wasu 'yan daba sun zo, wato sun tarwatsa a wannan taro, kamar yadda daga sashen ɓangaren su ko kuma shi yar yake magana kan cewar sun zargi gwamnatin jihar Kaduna da wato kitsa musu, kawo musu wato katsalan nan ko kuma kawo musu cikas a game da wannan jam'iyya naka. Ba ganin bunƙasa wannan jam'iyya ne kila take firgita a 'yan jam'iyyar APC yasa ake musu wannan kutse?
Babu wani bunƙasa, saboda mai saboda kamar yadda na faɗa sati da ya wuce da na zo gidan nan, in baka manta ba, sanda shi Nasiru El Rufai tsohon gwamna ya ci gwamna a 2015, akwai 'yan majalisun jiha, 'yan majalisun tarayya da sanatoci da yawa, da yawan adadin ƙuri'ar da ita wannan jam'iyya tamu ta samu, wanda a cikin shekara 8 kafin ya gama mulki duk ya tarwatsa wannan nasara da wannan wato riba da ya samu. Saboda haka, in baka manta ba, akwai lokacin da su Shehu Sani suka je gidan NUJ za su yi wato nasu irin wannan tattauna da 'yan jaridu.
Wato shalkwatar 'yan jaridu jihar
Headquarter ta Kaduna. Shi Nasiru El Rufai yana gwamna, aka ce ya tura mutane 'yan daba suka tashi wannan taro. Har yanzu ka duba social media zaka ga wannan bidiyo. Saboda haka wannan abu ba sabo ba ne, ina ga shi ya je
To kana nufin abin ne yanzu ake mishi?
Ba abin da ya ake masa ba, ya saba tsara abu na ta'addanci. Saboda haka wannan ma ba abin mamaki ba ne a ce shi ya tsara, dan drama ne, dan fim ne. Saboda haka zuwa ya tsara kawai a zo a tarwatsa don me? Domin ya nuna kamar jam'iyyarsa a Kaduna ta yi ƙarfi, gwamnati na tsoronta, saboda haka an zo an tashe suka taru. Ba na jin wannan abin gaskiya ne. Kuma a ranar bayan an yi wannan washe gari, wani sashi, wani ɓangare
Amma ba kallon sun ce za su kai hukumar 'yan sanda ma kotu.
Wani ɓangare, in ka tuna washe gari, kai dan jarida ne, akwai wasu 'yan ADC, original 'yan ADC na Kaduna, suka zo suka yi meeting, suka ce Nasir El Rufai ya zo yana nema ya ƙwace musu jam'iyya ta ƙarfi da yaji, kuma ba su yadda ba. Saboda haka ina ga su su duba cikin gida ta jam'iyyar ta ADC da wanda suka zo za su zalunta, wanda suka samu a gurin rigima na tsakaninsu ce. Ba ruwan APC, ba ruwan Uba Sani, ba ruwan gwamna. Wanda abu ne nasu suke so su shafa mana kashin kaji ko su shafa gwamnatin APC kashin kaji, amma wannan tsarin su ne can, ba ruwan Uba Sani, ba ruwan gwamna. Kuma dama in baka tuna ba, shi ya yi gwamnati, ya kuma san ƙarfin hukuma. Saboda haka ba wanda ya fi ƙarfin hukuma ta gayyato shi don ya ba da bayani. Saboda haka ina fatan zai je a gayyatar da aka yi masa ya ba da bayani. Amma dai ina ga wannan abin su ne cikin gida kuma dodorido ne domin su nuna al'umma kamar ana wani hantarar su ko ba a su ko an tsoro. Ba wani tsoro da ake na wani ADC a Kaduna, ba wani tasiri da za ta yi. Mu ba ma tsoron su, ko ba wani abu da za mu yi wai na hana su, sai su ji taron da za su yi. Al'umma suna gani, sun san waye shi, sun san rusau din da ya yi a Kaduna da Zaria. Shi kansa yana gwamna sai da ya rushe wa Hunkuyi gida, Sanata Hunkuyi, saboda yana ganin shi kawai a lokacin ƙarfi ne da shi, da abin da ya so zai yi, da abin da ya ga dama zai yi. Haka fa mulki. Saboda haka kina ga yan Kaduna sun manta, yan Zaria sun manta.
Nufin yayi mulkin kama karya?
Ya yi mulkin kama karya, ya yi amfani da ƙarfin gwamnati, ya karya, ya dora, ya karya, ba abin da bai ya rushe. Saboda haka dama shi ya riga ya saba. Ba na jin wannan wani abu ne da zai a ce wai shi ya tsara kayan shi kawai.
Idan muka duba jaridar Blueprint, ta rubuta akan cewa ministan yaɗa labarai ya fito ya
yi wannan bayani. Ya yi wannan bayani. Idan muka je jaridar Daily Trust har ila yau, Dokta, tsohon shugaban Najeriya Goodluck Ebele Jonathan ya ce wato an yaudare shi. Wannan yaudaran da aka mashi shine musabbabin abin da ya sa wato ya faɗi zaɓe. Har ma akwai wani gurin da yake magana kan cewar da safe ɗan siyasa zai zo ya ce maka za ka ci zaɓe, da yamma kuma sai ya zo maganin da ya faɗa da aikin da ya maka ta saba da abin da kana kallon. Wannan magana nashi bai nuna alamun cewar zargin da ake cewa zai fito takara kamar ya fara kunno kai ne?
To, mutumin da yake shugaban ƙasa yake da duk dama ya samu sahihin labari ko ta hannun 'yan siyasa ko ta hannun jami'an tsaro. Ya yarda cewa shekara 6 da ya an yaudare shi, har ya zo lissafin ya ƙwace mashi, a karɓi mulki daga hannun shi. Ai ba ka yi mamaki ba yanzu idan ya ƙara cewa kuma su kiransa da ake fito takara yaudara ce. Shi ya kamata ya fi kowa sanin cewa idan yana shugaban ƙasa da duk wannan damar da yake ta mulki, an yaudare shi kuma ya yaudaru.
To me tabbacin cewa yanzu ba yaudararsa ake sake zuwa a bashi kunya a filin zaɓe ba? Saboda haka ni ina ga a matsayinsa na babba wanda ya taɓa takarar shugaban ƙasa, wanda ya takarar shugaban ƙasa ya ci kuma ya mulki Najeriya, yanzu duniya take ganin sa a matsayin mai martaba, bai kamata ya sake bari a sake yaudararsa ba, saboda wanda suke cewa ya fito takarar nan ƙara shirin yaudara suke masa.
Ba amma ganin kila ko 'yan Najeriya ne kila ko sun ji daɗi lokacin da yake mulki ta ɓangaren mabanta.
Eh to, ai da sun ji daɗi da sun tabbatar da shi a 2015. Ai ba inda zaka gane 'yan Najeriya sun ji daɗi ko ba su ji daɗi ba sai a akwati, akwatin zaɓe, a ƙuri'a. A ƙuri'an nan ne mutane suka je suka bashi amsa na cewa shekara wajen 6 daga Kano idan zaka je Maiduguri zaka tar da checkpoint checkpoint na sojoji sama da guda 40. Tafiya ce ta awa 5, amma sai ka wajen awa 10 wani abu kafin ka je Maiduguri. Duk inda ka je sai ka tsaya, sai ka sako daga mota, sai an caje ka. Idan a babur kake sai ka zauna ka tura babur in kafin ka shige wannan checkpoint din. In a tafiya kake a kafa sai ka daga hannunka kamar mai saranda yanda ake a fim ɗin nan kafin ka wuce. Abin da fa ya faru fa kenan shekara 6. Yan Najeriya suka zo suka ce ba su yadda ba, yan arewa suka ce ba su yadda ba. Wannan ƙoƙari ne na karya arewa, rusa arewa da duk wani abin da ka sani. Banda ma arewa, Abuja nan ma, ko daga Kano idan zaka to Abuja azaba, daga duk inda zaka je azaba ce. Wannan fa shine wani Najeriya suka hoɓɓasa, suka lissafo duk laifin shi, suka sa masa bashi ansa a akwati. To an manta ne? Shi dan Najeriya ya manta ne? Ko mutumin da ka zo shi yana tunanin cewa yayi abin arziki, aka zo aka yi waje da shi inda ta 'yan siyasa, kana nufin idan ya dawo zai manta, zai yafe ne? Ba zai tuna cewa wa'annan mutanen da ya musu alheri yake gani a yawa 'yan arewa alheri, yanzu idan ya zo tun da alheri mu muka saka masa da tsiya, a nasa tunanin zuwa zai gana mana azaba.
Ba ganin cewar kaman ayyukan ta'adda na Boko Haram, musamman da ya mamaye yankin arewa maso gabas, wasu na alakanta haka sanadiyar wato faɗin zaɓe, amma suna kallon zuwan APC kamar an samu ayyuka na wato yan kidnapping da sauran wasu mugayen ayyuka wanda sukan tara hanya su sace mutane. Ba kallon wannan su ma 'yan Najeriya suka kalla kila za su iya ba jam'iyyar APC ciwon kai?
Eh to, shi wato kamar yadda na faɗa wancan satin da ya wuce, harka ta tsaro da rashin tsaro abu ne da yake da wahalar sha'ani, amma kowa ya sani a yanzu tafiyar da muke shekara 8 da aka yi ta Alhaji Kare President Muhammadu Buhari, dan Daura ne, dan Katsina ne, dan arewa ne. Saboda haka ba wanda ya fi shi kishin al'ummarsa. Saboda haka bayan da za a yi a ce da saninsa da alamin cewarsa abin da yake faruwa na ta'addanci da 'yan garkuwa da mutane ya ɗure. Saboda haka za ka gane cewa lalle lalle harkar tsaro abu ne wanda sai an bu a hankali. Jami'an tsaro nan sun iyaka ƙoƙarinsu, suna kan iyaka ƙoƙarinsu, wanda kuma wato rushewar Libya da aka samu makamai suka fito, ya zama kowa a bakin titi da kasan kana sai da gyada haka ake sai da bindiga da bama-bamai da shauransu, 'yan ta'adda suka samu. Kuma in baka manta ba, su ma wasu wanda suke da alaka da ta'addanci na ƙasashen duniya ba za ka rasa saka hannunsa a cikin wannan ta'addancin ba. Saboda haka wannan abu ne da ya janyo taɓarɓarewa, wanda jami'an tsaronmu suna iya ƙoƙarinsu, suna kuma sojoji nawa ne suke mutuwa? Ba wani soja ne so dan uwansa soja ya mutu. Yan police nawa ne suke mutuwa? Ba wani police ya so yan uwansa police su mutu, dan dai kawai ya ci wace riba. To saboda haka harkar tsaro ɗin nan ni na yadda na gamsu cewa abu ne wanda jami'an tsaro suna ƙoƙarin su, gwamnatin Buhari ta yi ƙoƙarinta, shi ma na Tinubu ya zo yana karawa, amma dai sai abin ya ɗauki lokaci kafin ya warware. Kamar wancan karan wani ya ce fata nake yi, kamar yadda na ba da misali da Tamil Tigers a Sri Lanka da su Colombia, ba fata nake yi ba. Burina shine mutane su fahimta cewa harkar tsaro irin wannan da ake ta 'yan sarika noki abu ne da yake wahala warwarewa, yana kuma ɗaukar lokaci. Inda da yadda za a yi yau a ce an daƙile an gama, mu burin mu kenan. Haka ne ko baka tunda mu yan arewa ne musulmi, ba wani da mu buri, kuma a kullum muna cikin alhini. Shi ma shugaban kasa na cikin alhini na wannan abin da yake faruwa, hankalinsa yana tashi, baya jin daɗi. Kuma babu yadda za a wani shugaba da yake son ran zai samu ƙuri'ar al'umma ya zo ya dinga jin daɗi, kuma yana jajanta cikin, kuma yana ba da gudunmuwarsa na ganin cewa jami'an tsaro sun yi nasara kuma da tallafi mutane wanda suka
Har ila yau ita wani jarida ta Daily Trust ta kawo labarin cewar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya tafi ko zai tafi wato hutun ƙarshen shekara har na tsawon kwana 2 a ƙasar Turai. Kuma a daidai wannan lokaci ne ake kallon wasu yankuna na arewa ayyukan rashin tsaro wato ya ƙara Taɓarɓarewa. Satin an kalli wani bidiyo da gwamnan jihar Zamfara yake magana kan cewar a wayansa suna tracking, suna ganin sun san duk inda wato waɗannan 'yan ta'adda suke, amma tun da ba su da ƙarfi na jami'an tsaro bayan da suka iya. Ba ka ganin ya kamata a ce shugaban ƙasa yana iya kalli irin waɗannan zantuka da suke fitowa daga bakin gwamna, ko kuma wasu yankunan da matsalan tsaro ya addabe su, a ga cewar wato an ci gaba da samun mafita maimakon a ce bar ƙasan a cikin halin da take ciki?
So ina fata, ina so mutane su gane cewa shugaban ƙasa a duk inda yake, a nan fada gwamnati take. Idan yana Najeriya, a Abuja, a nan fada gwamnati take.
Wato kowa ya tafi dai za a ana ci gaba da
Idan yana Lagos, a nan take. Idan yana Paris, a nan take. Saboda mai? Saboda kullum idan inda yake zaune ba abin da ake tattauna illa Najeriya. So ko a Najeriya ko a Paris, ba wai hutu ne irin na da kai da naka ba. Idan ka je ka tafi hutu, Kaftan TV sun baka dama za ka zo kai wannan program, ba haka yake ba. Ko wani likita, idan na ce na tafi hutu, ba patient na zan gani har sai na dawo daga hutu. Shugaban kasa, shugabanci ba haka yake ba. Ko shi gwamnan Zamfara yana tafiya Turai, idan ya je Turai, aikin gwamnati, tafiyar da gwamnati da mulki ya tsaya a Zamfara kenan? Bai tsaya ba. Wannan kenan. Na biyu, kar ka manta shugaban kasa duk sati sai ya zauna da jami'an tsaro. Nuhu ba da yake coordinating da police da soja da civil defense da DSS, yana samun bayanai kuma suna tattauna ya za a kawo ƙarshen wani abu. Saboda haka wannan suna yi da kullum. Na uku, idan baka manta ba, wato gwamnan Zamfara, na saurari clip ko yanzu nan kafin na shigo na ƙara kunna na saurara. Abin da yake faɗa shine a ƙarshen maganarsa, bayan duk wancan abin da ya ce, a kan gudunmuwar da ya bayar an yi nasara kuma abubuwan nan sun ragu. In dai za ka fahimci kana ka saurare shi ka je ƙarshe, a ƙarshe me ya ce? Ya ce abubuwan nan suna raguwa.
Saɓanin da.
Saɓanin da, shi ya faɗa. Ko mutane su ƙara kunna su ji abin da ya ce. Wato wannan ya nuna kenan jami'an tsaro suna nasara. Idan har tun da shi mota ya bayar da kuɗi ya bayar na sayan mai, tun da baya iya sayan bindiga kuma baya da jami'an tsaro ya faɗa, to it means kenan abin da yake nufi kenan jami'an tsaron nan sun yi iyaka ƙoƙarin su, domin ba za ka samu nasara ba dan ka ba da mota, ka ba da mai. Wanda ka ba wannan shine ya nasara kenan. Kai kawai tallafi ka bashi na mota da mai. Saboda haka a ƙarshe abin da ya ce shine ya ragu. To in nan ɗauki wannan amsar da ya bayar da ce to lalle jami'an tsaro suna nasara, kamar yadda National Security Advisor ya faɗa cewa sun kashe sun kuma kawar da 'yan ta'adda sama da dubu nawa. A ƙarshe, da ni da kai da ba mu taɓa yin aikin soja ba, ba mu taɓa yin aikin police ba, da mu taɓa yin aikin DSS ba, babu yadda za a yi mu iya gane ya ake tafiyar da harkar tsaro. Saboda ka iya abin da muke sani a matsayin mu na wanda ba jami'an tsaro ba, shi za mu iya faɗa. Amma da yake cewa wai shi in shi ne yana ganin suna kaza kaza, saboda haka da shi ne a cikin sati 2. Haɓa, ta ina ya samu horo na security da zai iya gane cewa za ka iya kawar da ta'addanci a cikin sati 2 ko a cikin sati 6? Ai shaci faɗi ne kawai.
Kwaikwayi tsohon gwamnan jihar Kaduna ne wanda an kalla har daujin mashi ya ɗibi toga an shiga.
To ya ƙara da a sati 2 har gwamnan El Rufai ya yi ya gama, ba nan ya tsaya wata rana akan hanya ba ya shiga daji, sai ka ce dan barauta haka ya shiga haka ya fito. Kuma dajin nan har gobe ana samun wannan mutane. Shi yasa nake ce maka duk abin da aka ci aiki yaƙi ne da ɗan ta'adda, ɗan sadaka noki, wato mai sai da addu'a na biyu da kuma wato haɗa kai tsakanin duk jami'an tsaro na Najeriya da kuma su ma 'yan garin, mutane, al'umma sun ba da gudunmawa su ce wane, kamar yadda aka yi Maiduguri.
Ba da bayanan sirri.
Kamar yadda aka yi Maiduguri sanda aka yi Civilian JTF ɗin nan, yara ne 'yan unguwa suke cewa da sun ɓoye su, za su ce wane da wane abokinmu ne kuma ɗan Boko Haram. Haka aka samu sauƙi har abin suka koma daji suka bar cikin gari. Shi yasa yanzu cikin Borno za ga ana zaman lafiya cikin Maiduguri. Su ma mutanen da suke wa'annan yanki namu na Zamfara, Sokoto, Niger, Kaduna da dai ire-iren su, sai mutanen sun ba da gudunmawa. Gwamnan Raɗa ya faɗa, shi ma gwamnan Zamfara ya faɗa cewa idan labari da yake zuwa masa na security, idan ka ji mutanen da suke cikin wannan harkar ta ta'addanci, za ka yi mamaki. Duk irin nau'in mutane da al'umma da ka sani a ciki akwai su.
Akwai sa hannunsu.
Akwai sa hannunsu. Da a ce an wanke su tas ba sa hannunsu, sai a ce to shi kenan wannan abin akwai matsala. Kuma shi harkar yaƙi da ake yi ta ta'adda, ba za ka je kawai ka samu mutane kawai don ka gansu ka saka musu bam ba ka kashe da mai laifi da mara laifi. Ba za ka je kawai ka samu mutane a ƙauye kawai ka buɗe musu ka ce da 'yan ta'adda ne. Dole sai ka san tantance waye mai laifi, waye mara laifi, waye dan ta'adda, waye wani abu mai wahala ne, saboda ita hukuma ba ta so ta kashe mutum wanda ba mai laifi ba ne.
So abin yana da ɗan wahala mutane. Shi ma gwamna ba su ba police ba ne, ba soja ba ne. Yanda yake gani kamar an ba shi dama zai ba an ba shi gwamnan ba. Kafin ya zama gwamna gani yake idan ya zo zai mai da Zamfara Maka da Madina. Yanzu wajen shekarar 2 da wani abu, har yanzu idan ka je Gusau ka wuce, wannan dai Gusan ita ce. Babu wani ruwan madara ko famfon madara ko wani titi da aka ɗauko ko wani dausayi da aka ɗauko shi, babu. A shekara 2 da wani abu ƙoƙari yake yi, amma ƙoƙarin da yake ya mai da Zamfara aljannar duniya. Shi ya fi kowa sani cewa gwamnati a hankali take, ya daidai abin da take da shi, ya daidai abin da za ta iya yi. Shi a matsayinsa na gwamna yanzu zai ce duk 'yan Zamfara kowannensu yana ya shi gwamna a matsayinsa na gwamna ya taɓa rayuwarsa, ya canza masa muhalli, ya canza masa samu, ya canza masa rashi, ya canza masa lafiya da rashin lafiya a duk mutanen da yake mulka, a kowane ƙaramin hukuma, a kowace mazaɓu na Zamfara. Ai bai yiwu. Saboda haka ci mulki ka zo ka iya naka ne, ka bar wa Allah sauran, kuma ka bar wani ya zo ya dora a kai. In ban da haka ai da Zamfara ta zama
To dakta, za mu ɗan je hutun lokaci, idan muka dawo shirin namu zai dora. Masu kallon mu, kuna ta ne sashen Kaftan TV. A cikin shine shirin jirgi za mu kai tsaye a daidai wani lokaci. Kun ga inda tattauna namu ta kasance da Dr. Umar Tanko Yakasai, mai shari kan al'amuran ne da kullun, sannan kuma dakta, sannan kuma jigo a jam'iyyar APC a mataki na ƙasa. Masu kallon mu, yanzu lokaci ne za mu je hutun lokaci. Idan muka dawo za mu buɗe layi domin kuma ku shigo ku tofa albarkacin bakin ku, ƙarin bayani ko ƙarin haske ko kuma tambaya ga shi bakon namu. Yanzu ku da ce mana dawa ɗin ba da jima ba.
Hausa duniya a tare da ku, gidan talabijin ɗaya tamkar dubu, wanda ya dukufa dare da rana sannan ya jajirce wajen tantance tare da tankaɗo muku sai har labarai a ciki da wajen Najeriya, kana kuma ga ƙayatattu da nagartattun shirye-shirye kala daban-daban domin nishaɗi, kashe kwarkwatar ido da kuma sanin halin da duniya ke ciki a ɓangarorin rayuwa daban-daban. Ku ci gaba da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na sharhin jaridu domin bibiyar halin da Najeriya da ma duniya ke ciki, inda shirin kan gayyato masana da ƙwararru domin fashin baki wajen feɗe biri har wutsiya, tare da buɗe layukan waya wajen baku damar shigowa cikin shirin domin ba da taku gudumawa a kwanakin mako daga Litinin zuwa Juma'a da misalin ƙarfe 9 na safe agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana. Tirƙa shi wani kaya sai amale. Sharhin jaridun na zuwa muku ne akan decoder Star Times, Nicomsat, Niger TV app, tare da zaratan ma'aikatanmu da suka hada da Umar M. Gombe, Abdul Fattah Hassan, Fatima Muhammad Mudi, Yusuf Shehu Likoro, Aliyu Muhammad da kuma Rabiu Mahmud. Bugu da ƙari, za ku iya bibiyar mu a shafinmu na YouTube da kafofin sada zumunta na Twitter wato X da Facebook, Telegram da Instagram. Ku ci gaba da kasancewa da Kaftan TV Hausa. Duniya a tare da ku.
Ta jama'a masu kallon, barkamu da dawa daga hutun da kai lokaci. Yanzu kuma ga nan buɗe layi domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin, ƙarin haske ko kuma tambaya gaba ko ga waɗanda suka aje tambayan su amala. To gashi muna tare dakta, yanzu za su shigo domin su yi tambayan su. Dakta, barkamu da dawa. Rashidat, barkamu da dawa. To kafin mu fara samun wato mai kira na farko, to ga kuma wani mai kira na farko, bara mu ji waye ya shigo da zafin sa. Da muke tare?
Alaikum Lokoro tare da abokin aiki da bako na muku barka da safiya.
To Abubakar Dan Hausa, da fatan ka tashi lafiya.
Babban bako ya shi ya Allah saka mashi da alkhairi, amma na ji yana tunawa da baya.
Na'am.
Domin kamar yadda ya tuna da baya haka ya kamata. Bari ta kai tsaye wadda jaridar da ya kasa warware da ya kamata tafiyar shugaban kasa hutu. To idan dai har yadda ya faɗi tsarin mulki idan haka yake, kaga ashe to su shugabanninmu ba Najeriya ce gaban su ba. Don suna samu muna asara. Idan cewa in ya je Lagos can ne Najeriya take, kamar yadda ya tafi waje hutu can Najeriya take, ai kaga mun shiga uku kenan. Tunda idan tsarin mulki ya ba shi damar ya je ya huta, to shi mataimakin shi ne ya kamata ya yi. Akwai abin da mataimakin shi ya kamata ya ɗauki action na nan take kafin shi da ke can London a ce mashi ga da abu ya faru, a misali kamar yadda ya faɗa. To kaga inda Najeriya ce gaban shi haka ya kamata ya miƙa wa mataimakin shi ya ci gaba da jan ragama, da Najeriya ce gaban su. A mulkin dai shi ne gaban su ba Najeriya ba. Kuma ya tabbatar da haka, shi ya sani na san da ba Najeriya ce gaban su ba. Don in Najeriya ce gaban su, shi ya sani yau in shi ke kan kujerar mulki, wallahi da na gan shi ba za a ce yau kokawa ake ba har shekara 10 abin da ake kokawa a ce za a kwatanta shi da cewa dama sai an bi a hankali. Ta yaya za ka gaya man sai an bi a hankali?
Amma idan gwamnati ta tashi matsar da kai rana guda, sai ta matsar da kai, ita ba ta bi a hankali ba. Kamar yadda ya faɗa, ya sani, kamar yadda yake bibiya muna bibiya, ya kawo fasa makaman Libya. Makaman Libya sai da NDC ne zuwa ka fasa su. Ya manta da gwamnatin bayan ita an fasa su ta samu kalubalen na makaman. Sannan kuma ya sani da Boko Haram da bandit, ya sani babu wanda ya yi wahalar magani a maganar tsaro wanda ya kai, ko da shi kamar yadda yake shi ba soja ba ne, ni ma ba shi ba ne, ba dan sanda ba ne. To Boko Haram ya yi matsala bisa ga bandit, amma da aka tashi ya aka yi da Boko Haram, an yi maganin saboda ana da niyyar yin haka. Amma ta yaya aka ce dan arewa shi in ya samu gurbi to zai kare abu ga wanda ya bashi gurbin nan ko da abu bai daidai ba? Ai ka ga maganar tsaro ba abin da APC ba shaida ne ta ba. A ni ba kamar yadda ya faɗa, ya yi magana mai kyau cewa Jonathan lalle ba a ma cuce shi ba, yanzu ne za a cuce shi saboda an gwada mai ga akwatin zaɓe shi. To ya tuna ya ji, ai idan dai har gaskiya muke faɗi ga damuwarmu, to za mu gwada mu Tinubu akwatin zaɓen shi, don saboda 'yan Najeriya zai ji daɗin abin da ke faruwa ba. Kuma abin da ba wai ya gagara ai ba ne, kai shi ya sani, ni na sani, ba abin da ya gagari gwamnati ba ne. Amma tun da ba shi ne gaban ba, saboda mu mutane arewacin Najeriya, magana na gaskiya, mun ɗauki wani sashe na rashin taimaka ma kanmu, na rashin taimaka ma arewacin Najeriya. In ka dubi mutum sai zai iya gaya maka cewa abin abu a hankali saboda yana cikin gwamnati. A in kai magana kai da baka cikin gwamnati za ce yanzu ka duba tun shekaran jiya muke magana inda duk jami'an tsaron da suke ji da suke neman a taimaka masu da bayanai na sirri, mashin 200 tun da suka taso inda za su je su je su har magana ina magana a kashe wani mashin 200 ɗin nan, don Allah duka a mahanga ta zamani ba za a gan su ba. Muke ganin su je su dawo su kai su yi ɓanna su kwasu dukiya al'umma, kuma a ƙasa suke gayya su koma duk ba abin da ya kamata a yi. To kaga wanda ya kare harka ce ta son zuciya su yi muna amma.
To Abubakar Hausa, muna godiya saboda yi ne lokacin. Muna godiya da amin, muna godiya da wannan gudunmawa naka. Da Allah masu kiran an kira da riƙa takaitawa saboda akwai mutane da yawa akan layi, ko a bashi dama ya tofa albarkacin bakinsa. Ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa makwacina.
Makwacina, barka da safiya, barka da ƙoƙari, da fatan kawaye gari cikin koshin lafiya. Ina maka barka da juma'a tare da bakin ka, barka su da zuwa.
Na'am, to duka muna amsawa.
To masha Allah, wata kan ni zan kan jide cewa shugaban kasa ya kai hutu ko?
Eh, na kwana 10.
To ni dai kwana 10. To ni dai wannan hutu da yake gaskiya ban yi murna da zuwan wannan hutu ba. Kuma wasu da shugaban kasa ya nuna cewa mutanen arewacin Najeriya, tashin hankalin da muka shiga ciki, musamman mu na yankin mu na jihar Katsina, Zamfara, Sokoto, Birnin Kebbi da wasu sassa na jihar na arewacin Najeriya, shugaban kasa bai damu da mu ba gabaki ɗaya. Ya kamata a ce shugaban kasa ba hutu zai kai ba, ya zai jajirce ya ga cewar in dai da ake a ga an kawo ƙarshen wannan ta'addancin da ake fama da shi a Najeriya. Yau muna cikin muna kullum ana garkuwa da mu, ana kwashe mu, ana kassara mana dukiyoyin mu da ƴaƴayen mu. A ce shi kuma wannan kamar shi hutu akan magana hutu ke lalle. To rashin damuwa ɗan da rashin damuwa na da mu ba, to lalle akwai ranar kin dillanci in ji ba hausa cewa yadda aikin akwai rigar ne gari ta ɓace. Wannan kuma abin ma ƙara babban haushin ma na kashi na biyu, ya kamata in shugaban ƙasa halitta ta Najeriya, tunda akwai mataimakin shi ne mai laifi, ya kamata shi ma a saka mishi ragamar ikon ƙasar nan. Ko ba komi, in shugaban ƙasa ya gaza a nan gurin, in ya mataimakin shi ya yi amfani da wannan damar da biyu da alkalami da stamp ya sai ya rubuta mana ainihin sojoji da 'yan sanda a kawo su nan jihar Katsina mu, domin a kawo da wasu jihohin da kawo ta hankalin nan, domin a kawo ƙarshen wannan abun. Amma shugaban ƙasa zai tafi ba wakili, bai ba wakili a kujerar shi ba, ya tafi shi kenan kawai. Haka ake shugabanci? Ya kamata shugabancin nan ya tsari na dokokin ƙasar nan, a daina karya dokokin ƙasar nan, ana yi aka so a gaba. Amma lallai idan da kace bai yi, wallahi mun mutane ta Katsina bin yi da wannan abun. Kuma tsakanin da Allah akwai ranar dillaci. Allah ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni da koro wanda ya taimake mu ka albarkace mu. Ina muku fatan alheri, ku tashi lafiya daga Oga Habu da jihar Katsina.
To ga abu, muna godiya da wannan gudunmawa naka. A dakta, idan na dawo gare ka, mai kira na farko Abubakar Dan Hausa daga jihar Neja, a ina ganin kaman kaji a wato tambayan da yi, sannan kuma sai wannan na biyu, me za ka ce?
Na ɗaya da na biyun kamar duk maganinsu ɗaya ne, wasu tambayoyi ne, wasu kuma sharhi ne suka bayar na cewa shugaban ƙasa ya tafi hutu ba wanda ya bari. Ina tabbatar maka Ita gwamnati guda ɗaya ce, shugaban ƙasa shine shugabanta. Wannan mataimakin shugaban ƙasa, kowa ya gani cewa duk sanda aka buƙaci shi shugaban ƙasa, duk inda ya tafi, wannan mataimakin shi yana wakiltarsa, yana kuma ci gaba da tafiyar da harkar mulki. Ba wai shi shugaban ƙasa in zai tafiya zama yake da jami'an gwamnati a tattauna me za a yi, me za a haifar. Sannan idan ya tafi, an san cewa duk wani abu da ya dace, shugaban kasa da mataimakin shi za su dinga magana tsakanin su.
Suna
Suna communicating, suna magana tsakanin su, ana salba, ana kawo wato mafita a duk abin da yake.
mafita kan wasu abubuwa.
Yanda ake tunanin cewa kamar ni likita, idan na tafi hutu, kujerata ni din da nake likitan ba ni da wata ma'amala da wannan kujerar, ba haka gwamnati take ba. Yau idan gwamna ne, idan shugaban kasa ne, wannan gwamnatin da wanda suke da mukamai kullum cikin magana suke yi, kullum cikin tattauna aiki, idan matsala ta so ya za a yi. So ina ga zai yi kyau a dan fahimci wannan tsari na shi gwamnati.
Na'am, to ga wani mai kiran na gaba. Da muke tare?
Tare da tsaro daga jihar Benue.
Na'am, to da yabo daga jihar Benue, kaɗan daga muryanka.
Daga jihar Benue.
Eh, kana da minti da je ka a gurguje, ka daga muryanka.
Yawa, wato maganar babban bako da ya magana Kaduna nan magana Malam Nasiru da kwaye da Uba Sani. Akwai maganar da yake magana wa Nasiru El-Rufai ya shiga daji kaman zaki, kaman dan farauta. To wannan magana ne ya kamata ya faɗa haka ba ai Malam Nasiru El-Rufai ya yi ƙoƙari. Ba Uba Sani yana ɗaya daga cikin wanda ya ɓata ma Nasiru El-Rufai tafiya. Amma mutane ba su fahimta cewa ya ɓata ma Malam Nasiru El-Rufai gwamnati ba sai da ya zama gwamna. Saboda ina tare da shi tun mulkin Obasanjo suke tare. Har yanzu suka zo wannan lokacin, suka zo 2015 ya ɗauke shi suna tare. Ashe duk aikin da yake yi gaba ke shi ne ke ɗaya daga cikin masu ɓata mishi ayyuka. A ta ayyukan da Malam Nasiru Rufai ya dinga yi na magana abubuwan na magana aiki da na yaƙi da abubuwan na 'yan ta'adda na jihar Kaduna. Shi Uba ina ɗaya daga cikin da yake ɓaɓɓatawa na abubuwan. Malam Nasiru Rufai ya gane cewa a shi abu yana nan a jikin shi, ba fahimta yana na jikin shi ba sai shi 2023 ɗin nan da ya zo ya ba shi gona. Ina ba shi gona kenan, ko kwana ɗaya bai yi ba da ba shi gona, ko kwana minti ɗaya bai yi ba, ya fara nuna cewa shi ba tare yake da Malam Nasiru Rufai ba. Duk wani abubuwan ɗin ya kure shi. Amma babban bako ya ban mamaki ne da ya tsaya yake shehi, yake waɗansu shehi akan abubuwan Nasiru El-Rufai. In ba don Malam Nasiru, ba don Allah, ba don Malam Nasiru El-Rufai ba, da wannan magana da ake ma, da wannan magana daban ake a kan ma magana Uba Sani.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka, muna godiya da wannan gudunmawa naka. To ga kuma wani mai kira na gaba, bara mu ji waye a ka kashe wayan naka.
Da Zain.
Da wa muke tare?
Yawwa, na Lukoro, kana tare da Sale ne daga Iko.
To da fatan ka tashi lafiya.
Alhamdulillah, cikin koshin lafiya, sai fata alheri.
A gurguje, kana da minti 1.
To masha Allah, wato dan kamar ka karanto inda aka yi maganan karin ko kuma bukatan a ɗaukan 'yan sanda jihohi ko?
Eh.
To gaskiya ni shawara na ga masu wannan tunani, gaskiya in sun san Najeriya da kyau da kyau, Najeriya in har za a iya ɗaukar 'yan sanda dubu kaza su je a kare masu zaɓe, rumfunan zaɓe, kuma su kare har a gama zaɓe ba abin da ya faru. To kamata ya amfani da irin wannan dabara a kai kawai a yi maganin 'yan ta'adda. Amma duk mutumin da ya kuskura ya ba da goyon baya ko aka ɗauki 'yan sandan jihohi a Najeriya, to ya kawo masifan da ya fi wanda dan muke ciki yanzu. Domin a yanzu zaman doya da manja ne ɗan Najeriya ake yi da ɓangaren wani ɓangare da wani ɓangare. Wallahi Najeriya a ra'ayina ni, Najeriya ba ɗaya take ba, mutanen ba ɗaya suke ba, kasan ne ɗaya. Don duk wanda ya haddasa wannan kawo rikicin da ya fi wani halin da muke ciki yanzu. Don a yanzu magana da nake gaya maka, garin da nake, Lagos da nake, na rantse maka da girman Allah, saura irin Kana tafiyan ka kaɗai kawai a cike wandon ka, a ce sai ka ba da kuɗi kafin ka wuce. To saboda haka in aka ce an samu 'yan sanda kuɗi, ni kake tsammani Fulani yanzu a wannan yankin kudu maso yamma, na rantse maka da Allah, yan Amotekun ɗin nan suna farautar su yadda ka san kai in ka fita kana farautar zomo a daji. Ba su ɗauki Fulani ɗan Najeriya ba. Saboda haka ni ina ba da shawara kar a zo a yi wannan, gara kawai yadda ake yi ɗaukar jami'an tsaro da yawa a kai su wajen zaɓe, a ɗebe su kawai a je a yi maganin ta'addanci, ya fi kawai a zauna lafiya. A tashi lafiya, ra'ayi na ke.
To muna godiya da wannan gudunmawa naka. Yanzu kuma za mu amsa mai kira na karke, daga shi za mu koma ga bako, sai kuma tattarta wurin shirin na wannan rana. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum, Allah taimaki Malam Yusuf Lakoro.
To kana da minti 1 gurguje.
To masha Allah, bari in dubi jaridan nan da ta yi magana akan wato yadda mai daraja gwamna Dauda Lawal Dare ya yi magana cewa lallai shi yana ganin duk inda 'yan ta'addan nan suke, sannan iya nemi haɗin kan jami'an tsaro ba a samu. Wannan abin gaskiya ne, mai daraja gwamna muna son irin yadda ya jajirce wurin ganin cewa yana son a kawo zaman lafiya. Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi. Sannan haka aka ce shugabanci, kai ka yi munafurci ko da wani irin abu ne, tunda ka san abun nan ba naka ba ne ko kuma ba wanda ya shafe ka ba ne. Haka in wanda ya shafe shi ne ya fito ya faɗa wa mutane gaskiya, shine shugabanci. Mai daraja gwamna abun da ya faɗi gaskiya ne, ya rage gwamnatin tarayya in ta yi in kar ta yi. Allah subhanahu ta'ala zai kawo masu su kuma Allah zai bincike su. Ku tashi lafiya daga Suleiman Mawari a asalin jihar Zamfara, Najeriya.
Na'am, to muna godiya da wannan gudunmawa naka. Dakta, idan na dawo gare ka, masu kiran nan guda uku, ɗaya daga jihar Benue ya ce wai ka kira Malam Nasiru Rufa'i ya shiga doji kaman dan farauta. Sannan kuma na biyu shi ma kaji da wato Sale daga Lagos yake shi ma irin magana ne, sai kuma wannan kamar ya mai baka amsa ne akan abin da ya shafi sharin da kai akan kalaman gwamnan jihar Zamfara. Me zaka ce duka guda uku a dunkule?
To a dunkule, na farko ya yi maganar alaka tsakanin Uba Sani gwamna da kuma tsohon gwamna El Rufai. A ita tsari da mulki, daga nan da aka ce kai shugaba ne, duk wanda yake ƙarƙashin ka ƙasar da kai, idan ka bashi dama, kai kamata ka bibiya ka tabbatar damar da ka bashi ya aiki da ita ko bai ba. Idan baka bibiya ba aka samu akasin haka, to shugabanci da yake ɗaukar laifi, baya tura laifin wa wani, shine ake taking responsibility. Na ɗaya kenan. Na biyu, kamar da nace ya shiga daji kamar ɗan farauta, ai abin tafiya yake daga Kaduna zai taho Abuja. Kawai ya sai a tsaya da convoy, ya yi tafiya kamar kilomita 1 ne cikin daji da jami'an tsaro da suka raka shi, ya juyo ya dawo shiga mota. Ai harka ta samar da tsaro, wannan shi ma ya sani cewa wannan kawai dan dai 'yan talabijin su ɗauka ne a baza, kamar ya nuna damuwar shi. Ai ya san cewa inda ya jan, ai bai je ainihin inda su.
Ito amma wasu na ganin tunda shugaba ne a yayi ƙoƙari da yayi nuna damuwa ne haka.
ba wannan Ai wannan kawai na talabijin ne, fim ne. Abin da ya kamata ya shine jauna jami'an tsaro, me ya dace ya ba da gudunmuwa, su kuma ya bar su yi aikin saboda ba layin shi ba ne. Wannan kenan. Na uku, in kana gwamna, ni na sani saboda na yi likitan gwamna shekara 4 a Kano. Duk sati ranar Litinin gwamna yana zama da shugabannin jami'an tsaro, suna ba shi labari, labarin nan da gwamnati da security da duk abin da ka san ya shafi gwamnati. Bai kamata a ce wai shekara sai bayan shekara 8 sai da ya bawa Uba Sani gwamna an rantsar da shi bayan awa 24 ya gano duk wai shekara 8 Uba Sani wai shi ne matsalar ba. Kaga shi ma wannan ko rashin iya mulki ne, ko kuma yaudara ce, ko kuma rashin makamashi ne. Saboda haka wancan ansar da zan iya bayarwa ke na ɓangaren da Uba Sani da kuma shi wato Nasiru El-Rufai. A ƙarshe suna magana cewa akwai bambanci tsakanin ai an je an samu 'yan Boko Haram an yi yaƙi da su, fafar na 'yan ta'adda an yaƙi da su, an ba a yaƙi da su ba. Mutane su gane akwai bambanci da idan aka ce a duniya gwamnati ta ce wannan organization is a terrorist organization. Once ka ce wannan is a terrorist organization, saboda sunan su Boko Haram ƙungiya ce, duk wasu ka'ida ta yaƙi ta hau kansu, duk wani ka'ida ta human rights ta sauka da kan wa'annan mutanen. To sai gwamnati ta yi wannan kudiri ta ce wannan is a terrorist organization, shine take iya zuwa da yaƙi irin wanda aka yi da 'yan Boko Haram. Amma yanzu idan ka zo 'yan bandits ɗin nan, kowa ya sani cewa babu wani wai ƙungiya ko wani mutum, al'umma ne. A cikin al'umma ne, kamar yanzu a unguwa akwai ɓarawo, akwai wanda ba ɓarawo ba. Ba shi babu wani unguwa ta Saboda haka zai wahala ka ce.
barayi. Ba mu da lokaci. Cikin saƙon 1, me kiran ka ga 'yan Najeriya?
Abin da nake so in faɗa a ƙarshe, tun da dai ba lokaci, shine ita gwamnati faɗi ne da ita, kuma tafiyar da gwamnati a Najeriya na da wahala.
Saboda haka kowane shugaban kasa idan ya zo, ƙoƙarin sa yake yi, kuma a ƙoƙarin nan da yake yi dole sai an samu wasu abubuwan an yi nasara cikin ƙaramin lokaci, wasu abubuwan kuma sai dai a ba da lokaci a nasara. Shugaban kasa President Bola Ahmed Tinubu ya kawo ƙoƙarin shi, wannan matsala ta tsaro ya tadda ita, wanda suka zo kafin shi suka shuɗe su yi ƙoƙarin su, shi ma ya zo yana ɗora, kuma a yadda cewa jami'an tsaron mu bayan da za su je su dinga sadaukar da rayukansu da yan uwansu ha kurum dan dai san rai. Saboda haka a yi ta addu'a Allah Ubangiji ya
Dakta, muna godiya, yadda ka zo lafiya Allah ya koma da kai gida lafiya. A to masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kamo ƙarshen shirin wannan, wato shiri na sharhin jaridun wannan ranar Juma'a. A madadin hukumar Kaftan TV da kan ɗauki nauyin kamo muku shi tun daga nan zuwa ranar Juma'a. Sai kuma bakon namu wanda muka kasance tare da shi, Dr. Umar Tanko Yakasai, jigo a jam'iyyar APC a mataki na ƙasa, sannan kuma dakta, sannan mai sharhi kan al'amarin yau da kullum, sannan kuma shugaban al'umma. Sai kuma abokin aiki na wanda muka kasance tare da Isha, wato Rashidat, wato Muhammad. Duka madadin su, ni Yusuf Shehu a Lukwar Jago ke cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu, a huta lafiya.